Assalamu alaikum jama'a. Yau darasinmu a kan CorelDRAW za mu zana tambari ne na kamfanin mashin ɗin nan wanda kowa ya fi sani da suna Jincheng. To ga shi nan dai a ɓangare na dama za ku ga wanda na riga na zana. To insha Allahu irinsa za mu yi exactly. Za mu yi amfani da abubuwa guda biyu ne ina ga wurin yin shi gaba ɗaya. Za mu yi amfani da wanda ake kira ellipse tool, that's wanda ka danna F7 zai kai ka wurin, ko kuma a kira shi circle, circle wannan da shi, sai kuma rectangle ko kuma wanda za su ce square, amma rectangle ka gan shi. Da wannan abu biyun za mu yi amfani. Farko za mu fara bin hanyar da za mu yi wannan shape ɗin ne tukunna, sannan mu zo fitar da wannan abu ta sama. Bismillahirrahmanirrahim. Farko za mu zo mu ɗauko wannan. Kullum idan za ka yi, kana so ka circle mai kyau, za ka danna shift. Za ka ga in ka danna shift, za ka ga in kana ja zai dinga ma circle, perfect circle. Ba ka zo kana jan abu yana ma yadda ba ka so ba. Na ɗaya kenan, mun yi wannan successful. Sai mu zo mu ja wannan haka, danna plus. In mun danna plus, za mu zo nan H kamar yadda muka yi na wancan. Ka danna ka riƙe, sai ka danna shift ka ja shi ciki. Yawwa, kaga yanzu an samu circle. Yanzu so muke yanzu in ka ja wannan za ka circle ɗin yana abun nan. Na so nake mai da su gaba ɗaya abu ɗaya. Sai ka zo ka ja mask ɗinka ta kai gaba ɗaya ka shanye shi haka. Sai ka zo ka ce mai back minus front, front minus back ne. Saboda wanne ka fara yi? Farkon muka fara yi, kaga shi ne a baya. To kaga na gaban ne zai cire na baya, in kai haka, kaga yanzu na bayan ne yake so ya cire na gaba, kaga yanzu yayi haka. Kaga yanzu idan ka taɓa nan kaga abun nan ne, ka ja kuma zai dinga jawowa ya zama haka. To yanzu ya za mu raba shi biyu? Raba shi biyu za mu yi amfani da hanya guda biyu. Na farko, ko idan mun ga dama kawai mu zo mu ɗauko wannan rectangle ɗin mu ja shi ta kai haka, sai mu back minus front, sai cire ɓangaren gaban, ko kuma mu zo mu ɗauko wannan wuƙar ita ma sai mu yi haka da ita. Amma ina ga wanda zai fi mana sauƙi shi ne bara mu gwada da wannan mu gani, mu ga yadda abin zai kasance. Idan muka ja shi da wannan. Kai da wannan zai mana yadda muke so kuwa? Sai mun gwada, Hausawa sun ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Kaga idan muka yi haka shi ma zai zama duka. Sannan mu ce back minus front. Yawwa, kaga yanzu mun samu abin da muke so ɓangare biyu. Sai mu zo mu sake yin wani irinsa, sai mu danna plus. In muka danna plus, za mu zo mu danna wannan, kaga ya juya kalli ɗaya ɓangaren, da ana ce mirror horizontally. Sai mu zo mu ja shi wannan sabon mu kawo shi nan, wanda shi saboda kar a samu abin nan. Mu kawo shi nan. Muka kawo shi nan, to yanzu me ya rage mana? Shi ma muna so wannan, kaga wannan ai ba curve yayi ba, wannan akwai inda ya tashi, muna so mu fitar da inda ya tashi. Daidai ina muke son wannan ɗan kwanar, kaga daga wajejen nan ya kamata kwanar ta fara. Sai mu yanke sa yadda yake a nan. To yanzu yadda ya kamata mu yi, sai mu ɗauko wannan rectangle ɗin shi ma janyo shi haka. Za ga kamar za ku ga rectangle ɗin ya fi daɗi, ya fi sauƙi, sai mu ɗan juyo shi kusa kaɗan. Wannan mu ɗan yi zooming kaɗan, in kana da mouse mai wannan ake kira wheel, ka ja shi. Ka ɗan murza wannan wani abu kamar taya a cikin mouse ɗinka. Idan kuma kana amfani da laptop ne, za ka iya abun nan, za ka iya sa hannunka guda biyu akan mousepad ɗinka ka ja, za ka ga zai zooming. In ka ja shi gaba zai zooming, in ka ja shi baya zai zoom out. Sai mu zo mu sake cewa bayan ne zai cire na gaban. Fantastic! Kun gani yanzu bayan ya cire na gaba haka. Sai mu zo yanzu mun gama fitar da wannan nan ɓangaren da nan. To shi ma da ɗan sauran aiki. Already dama da curves tunda mun riga mun yi abun nan, in ka zo aka ci convert to curves, za ka ga ba zai nuna ba saboda already inda duk an yi amfani da shape tools sun riga sun zama curves. Sai ka zo ka click rectangle. Sai ka zo nan, ka ga zai baka wani abu node. That's ƙarshen layi shine node. Sai ka click it, sai.
Sai ka ja, sai ka ja shi sama. A'a. Yawwa, wannan kuma za ka riƙe control key saboda zai baka daidai inda kake so shi kuma. Ba kamar shift ba, ka gani? Za ka ga edge ɗin ba mu da problem da edge. Kuma akwai, za ka sai ka ja da yawa za ka ɗan kaɗan ne. Amma kuma abu ne mai gyaruwa. Kuma ka gama aiki ba lallai ba ne ya fito saboda yanda yanayin abin yake. Sai ku yi haƙuri, yau ina ɗan mura gaskiya. To, daga nan sai mu zo mu ja wannan sama zuwa daidai yanayin da muke so. Kaga haka kenan. To amma kuma ai duk da haka yanzu idan mun haɗe akwai problem. Za ku ga problem ɗin da nake nufi. Idan ka yi haka ka zo ka ce mai za ka yi welding kamar welder mai da shi abu ɗaya. Ka ga problem ɗin ma da yake da ni ma ya ɗauke. Kaga wannan matsalar da nake tare da ita kaɗan ce a nan. Amma za mu gyara ta idan har ya zama dole sai mun taɓa ta. To, yanzu ta yaya za mu janyo nan wurin? Kaga nan seti ne, nan kuma akwai ƙari. Ta yaya za mu janyo nan? Kamar yadda na gaya muku, da abu biyu za mu yi amfani. Yanzu abin da za mu ɗauko rectangle za mu sake ɗaukowa. Yadda na gaya muku maganar node ɗin nan, kana son zaman lafiya sai ka zo ka taɓa shi ya baka node, ka riƙe, sako maka ɗaya node ɗin. Ɗaya node ɗin za ka sako, ka ga ya ɗauko ma, sai ka danna control, sai ka ja shi ta gaba da node ɗin. Kawai zai baka yadda kake so, sai ka ɗaga. Shi kenan, kaga mun samu ƙarin wannan abun da kuma wannan abun kusa kusa. Amma wannan space ɗin ya yi yawa, to sai mu zo mu ɗan ƙara nan, muka zo bakin wannan ɗigon na nan muka ɗan yi ka ja shi ka ga ya ɗan matso kusa, ina ga haka haka sai daidai. To, ya kamata mu ɗan ƙara shi kaɗan saboda space ɗin ya ɗan yi yawa. Muka ɗan janyo shi haka, yawwa, ya zama muna daidai kamar da na ƙasa kenan, masha Allah. Shi ma sai ka zo ka bar irin abin da ka yi wancan haka da haka, sai ka zo ka ce maka welder, kaga ya welda sun zama ɗaya. To, yanzu sai me za mu yi kuma? Sai mu zo mu tunanin yin wannan layukan su kuma, ɗaya, biyu, uku. To, su wannan layukan za mu ɗauka ne mu yi su kamar yadda muka yi amfani da rectangle a can wurin. Na farko, ina zuwa.
So mun samu layi ɗaya, yanzu za mu ƙara da biyu kenan a kai. Kun ji sun cewa ba sai ka tsaya ka sake zane-zane ba, idan a keyboard ɗinka akwai plus, ka amfani da plus, sai ka alama, sai ka ƙara ɗaya, sai kuma guda uku kake so. Idan kuma babu, sai ka yi amfani da control C, control V. Kaga za ka ja ɗaya, sai mu zo mu sake jan wannan ɗayan, shi ma ya zama sun zama uku. Amma in ka kalli abin asalin hoton, za ka ga ba haka yake ba. Ya za mu yi? Za mu ƙara janyo wannan abun. Za mu ja wannan ya tafi sama. Ya kamata mu ɗauko wannan layin saboda mu dinga bin saiti. Za ka cike shi a nan kar mu je abin da yawa ka lura. Kana ganin kamar ka yi daidai, amma za ka ga ashe ba daidai kai ba. Yau kaga yanzu ɗaya, sai mu zo biyu, bayan na uku, dama na uku na haɗe shi za a yi. Wannan za ka ga sun yi ƙanana, za mu ƙara musu girma. Wannan za mu ƙara girma haka, za mu ƙara mai girma haka. Yawwa. Copying wannan mana kawai kuma shi haka shi ma wannan sai mu paste ɗinsa haka. Au. Kawai mu dai ƙara mai girma shi ma kusan yadda muka ja wancan, kawai za mu ƙara mai girma. Mu ja shi haka. Shi kenan, wannan shi ma kuma sai mu ja shi ƙara girma. Kaga idan kai haka, kaga yanzu wata haka cewa sun ɗan kalla ba, kuma dole sai ya ƙara masa tsayi su ma. Ɗauko wannan janyo shi kawo shi nan saboda yadda tsayin ya zo wa sai ka ja su kawai ya zai zai kawo shi haka. Fantastic. To, yanzu me za mu yi kuma? Abin da za mu yi yanzu kuma a nan kusan abu ɗaya biyu ne ya rage. Yanzu za mu fitar da wannan shape. Wannan shape ɗin wannan da za ka ga an yanke shi da wuƙa. Wane hanya za mu bi don mafi sauƙi wurin yanke yanken? To, ga dai hanya mafi sauƙi da ya kamata mu bi ita ce ta wannan dai rectangle ɗin da shi zan sake amfani. Mu ɗauko ɗaya haka. Da muka ɗauko shi, amma wannan ta yaya za a iya ba mu wannan shape ɗin?
Haka za mu kawo shi, mun kawo shi nan, mu juya shi haka, haka, haka kawai sai mu yanke ko kuma ya za mu yi? Mun ga dama in muka yi hakan ma shi ma duk zai yi. Kaga yanzu misali idan muka yi haka, ɗan janyo shi wannan ya shigo ciki kaɗan haka. Ɗan janyo shi kaɗan. Janyo shi haka, muka selecting ɗinsu gaba ɗaya. Muka ce kafin nan wannan ka san daban-daban suke, dole ne da su gaba ɗaya ba za a musu wanda mun yi wanda ba su da bayan wannan shi ne sabon shi na gaba, sai mu ce ta bayan cire mana na gaban mana tunda haka mun samu shi mun samu shi. Amma kuma saboda ɗan sake ka ɗan sake koyon wani abu ko ɗan sake koyon wani abu sabo, ba za mu yi amfani da wannan hanyar ba. Kawai za mu yi amfani da shi dai wannan abun haka muka ɗauko shi haka, sai mu right click a kan shi, sai mu convert to curves. Curves kamar na ban san yadda zan sa shi a Hausa ba, ka sa shi haka sai ka ɗauko wannan shape tool ɗin. In ka zo, sorry, in ka ɗauko shape tool, in ka zo convert to curves, ka ɗauko shape ka zo nan, kai clicking nan, wannan ɗin, kai clicking nan, sai ka danna delete, kaga ya baka shape ɗin haka. Kamar me zan ce kenan da Hausa, ka bar pyramid, sai ka zo sai ka kawo shi nan, kawo shi nan. Sai ka ɗan daidaita shi da kai juya yawa. Sai ka zo ka ja wannan har sai ka tabbatar ya covering na saman shi. Da za ka amfani da wannan ko wancan yanayin ya fi sauƙi magance. Ko misali, za mu janyo wannan ɗin ya zo kusa saboda ya yi girma. Kaga idan ka yi haka, tunda shi ne dai a gaban, ka sake selecting ɗinsa gaba ɗaya. Kamar yadda muka wanda sai ka ce na baya cire na gaba. Ka zo ka, sorry, na manta shi na yi copy. Sai ka zo ka ce na baya cire na baya. Na baya cire na gaba minus front kenan. Shikenan. To saura kala, kan kai kalar da ɗinsu gaba ɗaya, ka zo ka sake welding ɗinsu kamar wannan. Kaga sun zama abu ɗaya. Ka zo ka taɓa, ko ba ka taɓa zai kawo gaba ɗaya, sai ka zo ga jan kala nan ka ɗauka. Za ka mun samu abin da muke so. Sai dai kuma akwai wannan baƙin. Za ka taɓa wannan nan wurin outline pen, za ga wannan is 4. Wannan kuma zai baka nawa? Zai baka 0.5. Ka zo ka mai da shi shi ma shi kenan. To, na gode, godiya gare ku mai tarin yawa da sauraron da tsayawa wajen sauraron mu. Muna jiran shawarwarin ku da wani logon da mutum yake so a yi, insha Allahu ya gaya mana. Muna jiran maganganun ku da shawarwarin.